Shawarwari ga ma'aurata kashi na biyu. To alhamdulillah, kamar dai yadda na yi muku alkawari, har ila yau daga taskar Ɗan Hamza. Za ku saurari wannan ɗan tunatarwa, faɗakarwa, wa'azantarwa, ilmantarwa da dai sauransu game da zama na auratayya. Kamar yadda na yi alkawari, za su rinƙa zuwa ɗaya bayan ɗaya a hankali a hankali. To mun sake dai kashi na ɗaya, to ga kashi na biyu, wanda da yardan Allah za su riƙa zuwa kaɗan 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 kaɗan. Duba da nazari da yadda wasu abubuwa suke faruwa game da matsaloli na auratayya. Kishi mai kyau. Me ake nufi da kishi mai kyau? Kishi mai kyau nake so ‘yan uwa mata ku koya, ba wai kishi na jahilan mata ba. Ki kishi irin na addinin Islama. Haka zalika, idan kika koma ɓangaren bokon ma, bai ba da daman kishi na jahilci ba. Ina so ‘yar uwa ki aiki da ilimin da Allah ya baki. Ki kasance mai aiki da hakan ɗin, sannan ki kula wajen kyautata wa mijinki. Idan matsala ya haɗa ki da mijinki, kar ki ce wai za ki fita harkan shi ko kuma ki daina kula shi saboda wai zai ƙara aure. Kar ki daina yi mishi abubuwan da kika saba, kuskure ne haka. To idan kika daina, sai ya zamana amaryan tana mishi fa. Kin ga dole zai manta da ke ya koma gun amaryan shi. Babban kuskuren da zaki aikata kenan, wai sai ki ce kin ƙaurace mishi, wai kin yi fushi saboda haka. Kin yi kuskure. Kishi dole ne, amma ina so kishin ki ya bambanta da na jahilan mata waɗanda suke fita harkan mijinsu saboda wai sun samu matsala ko kuma wai don yayi aure ko zai ƙara aure. Kuskure ne wannan. In kika yi haka, kin yi shirme. Idan kuma aka yi sa'a amaryan ta je ta jawo shi, sai ki ga ya koma baki ɗaya gare ta. Wannan ba haka abin yake ba. Don haka ina mai kira a gare ku da ba ku shawari, ‘yan uwa mata, ku fahimci wannan matsalar. Kin ga idan kika kasance mai yawan damun mijinki da ƙorafi, to za ki zamo da ke da babu duk ɗaya a wurin shi, tunda ba ki yin komai sai dai ki tayar masa da hankali. Fi sabilillahi, hakan yayi? Idan kika kasance mai yawan tayar masa da hankali, to fa haƙiƙa matsala ta samu. Zuciya na son mai kyautata mata. Za ki ga ya koma wajen amaryan shi, yana kula da ita wadda take kula da shi. Daga nan zai ƙyale ki da kishin da kike fama da shi na hauka. Kin ga kenan duk haukan da kike yi ya daina damun shi, sai ya saba da hakan ɗin. Don haka please ƴan uwa mata, mu yi kishi irin na addinin Islama da ya koyar da mu. Ki ɗauki ƙaddara. In kika ɗauki ƙaddara akan hakan, sai ki ga yana rarrashin ki kuma ya tausaya miki. A ƙarshe ma sai ki ga duk abin da kika ce a yi a gidan shi za a yi. Abu na gaba da zan yi bayani a kai shine tsafta. Ki gyara jikinki da kyau yadda zai ji daɗin ki sosai. Za ki ga yana rawan ƙafa da rawan kai duk ranar girkin ki. Idan kika kasance mai kula da kanki, da tsafta da kwalliya da girki da tarairayan miji da ɗaukar hankalin shi, to za ki sha mamaki. Amma idan kika bar shi a hannun kishiya ta fiki irin waɗannan abubuwa, to za ki sha mamaki. Sannan haƙuri shine abu na gaba da zan yi magana. Haƙuri yana ƙara wa mutum kima da daraja ba kaɗan ba. Na san yana da matuƙar wahala da zafi, amma haƙuri da kawar da kai akan wasu abubuwa, ya zama kamar kin gani baki gani ba, kin ji baki ji ba, zai miki daɗi sosai. Ki koyi haƙuri da kawar da kai, domin wani abin ma idan kina da kishiya da gayya za ta miki, wani abin kuma mijin da gayya zai miki don cusa miki baƙin ciki. Amma in kika daure kika gani kamar baki gani ba, kika ji kamar baki ji ba, za ki sha mamaki. Ki yarda da ni yar uwa, duk abin da aka yi haƙuri ana cin nasara. La ana cin nasara. Believe me, komai zai wuce. Ƙaddara ma mijinki ya yi aure, idan kika ba shi watanni, duk wannan rawan kan da yake yi ɗin wallahi zai daina, musamman ma idan har amaryan ba ta mishi abubuwan da ke ɗin kike mishi. Shikenan kin ga za ki yi nasarar hakan ɗin. Haka zalika, kar ki kasance mai yawan ƙorafi a gun mijinki. Kar ki ce duk abin da aka yi miki ko duk abin da ya faru a gidan za ki kawo mishi complain, ko kuma yawan kawo ƙaran amaryan shi, ko kuma yawan kawo ƙararraki ko kuma complain. Wannan yana rage daraja da kimar ki a wurin shi ne. In har kina haka, da farko ba zai nuna miki ya damu ba, babu matsala. Daga baya kuma za ki ga ya fara ɗaukar abin ɗin a matsayin hauka, sai ya daina ɗaukan maganganunki, ya daina kula da lamuranki. Kin ga kenan Ba zai baki muhimmanci ba. Complain, yawan complain yana zubar da daraja da kimar ki a wurin miji sosai. Haka zalika yana sa ki fice a zuciyar mijinki idan har kika ci gaba da matsa mishi. Wani abu na gaba kuma, ki kau da kai ko da ana yi, ki bari ranar da Allah ya sa ya gani da idon shi ko kuma ya ji da kunnen shi, zai tambaye ki. In ya tambaye ki, sai ki ce mishi haka ne. To kin gani, zai tambaye ki na gaba, me yasa baki faɗa mini hakan ba? Sai ki ce mishi bai yi ba, ai gashi yanzu ka gani. To daga nan kuma zai ƙara miki martaba da daraja, ya ƙara respecting ɗinki. Ki kula da kyau waɗannan abubuwa. Kuskure ne idan kika ce wai za ki yi hakan. Don haka mijinki aljannarki, ki kula da kyau. Wannan shawari ne kyauta gare ku ƴan uwa mata, wanda kuma da yardan Allah wannan zai riƙa zuwa akai-akai insha Allahu. Dama na faɗa muku tunatarwan da mu rinƙa yin shi ne. To a halin yanzu shi ma na biyun gashi nan, mu je zuwa na ukun ma a hankali zai zo kaɗan kaɗan.